Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani kan matakin da ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya ɗauka na shiga jam'iyyar APC. Atiku Abubakar ya bayyana cewa sauya sheƙar ba ta daga cikin abin da ya fi damunsa a yanzu da ya himmatu wajen ganin bayan gwamnatin APC mai ci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis 15 ga watan Janairun 2026. Dimokuraɗiyya TV ta rawaito yadda ɗan Atiku, Abubakar Atiku Abubakar, wanda aka fi sani da Abba, ya shiga jam'iyyar APC a ranar Alhamis 15 ga watan Janairun 2026 a harabar Majalisar Tarayya. Abubakar Atiku Abubakar ya samu tarba daga wajen mataimakin shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Barau Jibrin, tare da manyan shugabannin APC daga shiyar Arewa maso Gabas. Da yake jawabi a wajen taron, Abba ya sanar da cikakken goyon bayansa ga APC, yana mai bayyana lokacin a matsayin abin tarihi kuma na ƙashin kai. Haka kuma ya umarci dukkanin jagorori da mambobin ƙungiyarsa da ya kafa a shekarar 2022, wanda a baya aka fi sani da Haske Atiku Organization, da su gaggauta shiga APC tare da marawa ajandar Renewal Hope ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya. Sai dai da yake mayar da martani, Atiku, wanda ke burin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, ya ce matakin da ɗan nasa ya ɗauka abu ne na ƙashin kansa. "Matakin da ɗana Abba Abubakar ya ɗauka na shiga jam'iyyar APC nasa ne na ƙashin kai. A tsarin dimokuraɗiyya, irin wannan zaɓi ba sabon abu ba ne kuma ba abin tayar da hankali ba ne, ko da kuwa siyasa da alaƙa ta jini sun haɗu. A matsayina na ɗan dimokuraɗiyya, ba na tilastawa 'ya'yana a batun abin da suka yarda da shi, kuma tabbas ba zan tilastawa 'yan Najeriya ba. Abin da ya fi damunmu shi ne mummunan mulkin APC da tsananin wahalhalun tattalin arziki da zamantakewa da ta ɗora wa al'ummarmu." Atiku ya bayyana cewa yana ci gaba da jajircewa wajen aiki tare da masu kishin ƙasa da masu ra'ayi iri ɗaya domin dawo da ingantaccen mulkin da zai kawo sauƙi da ƙwarin gwiwa ga 'yan Najeriya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.